Madalla masu sauraro, barkanmu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da wannan bawan Allah wanda labarin shi ya ci suna sanadin bawa a hannun Turawa, wanda kuma a ƙarshe dai za mu ce ya zama fasto, duk da asalinsa musulmi ne, amma sanadiyar riƙo ɗin ya tsinci kansa a wannan waje. Kuma mun ji yadda ake ta kici murɗa, duba da yadda ya je, wato ya bar wancan waje, inda ya ce a wannan gari fa gaba ɗaya kusan dama ba musulmi. Ya ce sai dai waɗanda ba su da addini, kuma ya iya bakin ƙoƙarinsa ganin ya shigo da su cikin wato kiristancin. Ya ce kuma ya samu nasara bakin gwargwado. Ya ce daga bisani fa an ɗauke shi an mai da shi wani wajen kamar yadda kuka ji a baya. Sai dai duba da yadda wannan waje ya ce ana tare ne tsakanin musulmai ɗin da Kirista, ya ce sai ya kasance ya fuskanci ƙalubale matuƙa, duba da yadda tun farko da ya je ya shiga cikin Hausawa kuma musulman suna tattaunawa tare. Ya ce a wannan lokaci ya ga waɗanda sukan zo mashi da sunan zolaya, amma duba da yadda ya ce Bible ya koyar da su yadda za ka zauna da kowa, ya ce a haka ya iya zama da su. Ya ce to a ƙarshe dai wasu yara ne suka haɗa rigima, wato tsakanin wata yarinyar Kirista da wani yaron musulmi. Duba da shi ya ganta ya ce yana so, kuma iyayenta sun hana ya kula ta. Ya ce kusan rigimar ta kai ga wajen shugabannin gari, musamman dagaci da kuma mai unguwa da kuma fasto da iyayen ita yarinyar da iyayen yaron da aka zauna, wanda a wannan gaba ne dai al'amarin da ya faru ya faru. Kuma ya ce tun daga wannan lokaci fa su musulman wannan gari suka bar wannan gari, duba da yadda dama ya ce tsiraru ne ba su da yawa. To a ƙarshe dai mun tsaya ne a gurin da ya ce an ci gaba da mu'amala musamman a wannan gari tsakanin Kiristan kaɗai, duba da ba musulman, domin ya ce su musulman kusan wato zaman ya gagare su duk da so da suke su dawo. Kuma muka ɗisa aya a daidai gurin da yake maganar cewar sai ya kasance a lokacin ya samu mulki sosai, ya miƙa ƙafa, duba da su ne kaɗai a wannan waje. A nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 10, yanzu za mu ɗora a shiri na 11. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na 11 a cikin wannan shiri na Duniya Labari.
To muna barka da warhaka, assalamu alaikum.
To masu sauraro suna ta magana cewar kun yi sanadiyar barin wasu wanda mazauna wannan waje ne fa su ma sun bar wannan gari. Suka ce to ai kamar hakan ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne shi ma, amma me sanadin abu? Mu a Kiristanci muna duba me sanadin abu, dalilin abu muke dubawa. Menene ya kawo haka? Tun farko za ka duba dalilin abu ne ka magance shi kafin aukuwar abun, ba sai ya auku ba kuma ka ba wani laifi a kai ba. Wannan shine gaskiya, a yi adalci. A wannan gari na yi iyayi na in kawo zamantakewa mai kyau. To amma maganar da na faɗa inda an yi amfani da ita, shi sarki ma da ya yi amfani da maganar da sauran manyan gari da sun lura da abin da ni na faɗa. Da sun tsawata wa yaron, sun nuna mara kuskuren ba daidai ba ne.
Abin da ya yi ba daidai
To ya kama ce to marin da ya ma yarinyar nan har ta kai ga an cire mata haƙori. Za mu ce to ya jinya. Idan ba shi da hali, mu a ikkilisiya, mu a church za mu iya ɗaukan na waya. Mu ba iyayen haƙuri, mu danna zuciyarsu. Kuma in muka danne matasanmu dole za su dannu. Don suna jin maganarmu. To amma a cikin maganganun ga liman ga shi sarki, amma ana cewa da ni abin da na faɗa, tambayar da na ana cewa sai na janye.
Zai yiwu?
Wanda shi ne ya yi causing ɗin, wato ya kawo matsalar.
Shi ne asalin abin da ya kawo wannan matsala ɗin.
To a ƙarshe dai a wannan gari kun zama ku kaɗai, ku kuke cin karenku da babbakanku.
Eh, mu kaɗai muke yi hidimominmu, mu kaɗai ne a cikin wannan gari muke zaune, kuma tun da muka kuma baka san wani ikon Allah ba. A nan gurin na samu wani wa'azi ni kaina.
To.
Duk garin da aka ce ba baƙo baya ci gaba. Duk garin da aka ce ba baƙo ba shi da daɗin zama. Duk garin da aka ce ku kaɗai ne a gurin, ba wani mai wani addini, ba kwa jin daɗin, ba za ku ji daɗin rayuwa ba gaba ɗaya ko a ina ne.
‘Yan asalin waje su kaɗai.
Sai dai wani mutum in ba mai fita ba ne.
To aka yi ka fuskanci haka?
Yawwa, akwai abubuwa da yawa waɗanda muke samu a garin na kayan mu'amala da aka bar musu su musulman suke yi.
To.
Mutanenmu ba su buɗe ido da shi ba. Sai ya zamanto kuma mun rasa waɗannan abubuwan.
Kun rasa.
Mun rasa. Wanda dama musulman ne suke yi.
Ka ga ta nan ma an samu matsala.
Ka gaya min wani Kirista wanda za ka gan shi da faranti a kai yana soya kifi, wane ne? Yana talla kifi.
Gaskiya zai wahala.
Da wuya. Ka gaya mani wani Kirista za ka gan shi kai sai dai fakewa da suna, ya maƙale da sanda yana tafiya yana fi sabilillahi ku taimake ni fi sabilillahi. Babu. Ka gaya min inda za ka ga an je maciya, ka ga yara sun tsaya da kwanuka ana cin abinci, ana sayan shinkafa da wake garau-garau ɗin nan, ana ci ana rage ana ba su suna wa wasu. Duk muka rasa waɗannan, da akwai da su. Akwai masu kifi a garin, akwai masu yin ɗan wake, koko da ƙosai, akwai masu yin waɗansu abinciccika ga sunan iri-iri na Hausa sosai.
Na Hausawa abin amma duk kun rasa su.
Idan in tuwo ne za ka samu tuwo da miyar kuka irin namu na maguzawa, ya samu daddawa sosai da miyar kuka mai kyau. Ko da ba manja za ka ci kana santi, to yanzu babu.
Ka ga ko dole za a yi missing.
Ka gani ko? To sa'an nan kuma za ka samu gidajen da suke a cikin gida, sai ka je sai ka aika a sayo ma manjan 20, magin 10, gishirin 20, daddawa 5, duka babu.
To.
Kaga waɗannan abubuwa ne na mu'amala da juna, duk babu. Za ka samu shago, in ba waɗansu ƙabilu ne daga kudancin ƙasar nan da suka zo suka shiga irin waɗannan ƙauyukan ba, ba za ka samu shago ba, dai shagon na musulmai ne. To babu. Za ka sai batir da za ka sa torchlight, sai ka hau mashin ko ka hau keke ko ka yi tafiyar ƙasa kamar kilomita 3 ko 4 kafin ka siyo.
Wato duk irin waɗannan ƙananun sana'o'in kusan su musulman su suke yi.
Na musulmai ne. Farcen ka zai za ka buƙaci yankan farce, babu mai yankan farcen, sai dai ka sai reza. Matarka ko ɗanka ka ce yanke maka ko kai ka yanke mata. Kaga babu waɗannan abubuwa haka.
A lokacin sai ka gano lalle akwai
Sai na gane akwai abu da zaman suna da amfani ƙwarai kuwa.
ashe suna da amfani zamansu.
To sannan kuma akwai kayan gwari da ake ce kayan gwari, wasu ce ɗanyen kaya.
To.
Irin su tumatir, tattasai, attaruhu, kabeji da sauransu. Muna ƴan uwan mutanen mu Kiristoci suna nomawa, su ma musulman suna nomawa a lambu lambu gashi nan. To amma kuma tunda musulman suka tashi, sai kayan gwarin gashi muna nomawa kuma, amma ba shi da daraja, ba kasuwa.
Ba daraja.
Saboda ba wanda suke zuwa su saya ɗin. Dole mu ne dai za mu ɗauki motoci a loda a fita da shi.
A tafi da shi kuma dai wataƙila can manyan kasuwanni.
A fita da shi. A fita da shi. Ka gani ko? To kuma ba idan ka je can ɗin ma za ka faɗa hannun musulmai ne Hausawa. Dole ka kai musu can. To kuma ka je an ce daga gari kaza ne, kafin ma ka samu za a dinga yaudarar da kai ne har kayanka su lalace ma.
To.
Haka aka dinga fuskantar irin wannan wulaƙancin. To ta sai aka kafa kasuwa, muka kafa kasuwa a garin kawai, iya namu, iya namu kawai.
A garin. Ku kuke siyan kayanku ku siyar ku siyar.
Mu muke sayan kayanmu, sai muka kasa manoman wanda za su ɗiba yau wannan satin. In suka ɗiba to za su yi haƙuri, wani sati mai zuwa wannan gefen su ɗiba domin mu ya wadaci mutanen gurin da muke wannan gurin. To sannan kuma da muna da mai ladanin da yake kiran sallah masallacin, shine mai yanka a mahautar garin. Shine mai yanka a mahautar garin. To sai zamanto naman mu a gurin ga Fulani masu kiwon shanu za su kasa shanunsu su kasa. A je a feɗo a kawo, su za su yanka a feɗo a kawo, mu ne za mu je mu feɗo, mahautan mu su feɗo su kawo, amma mun fita da shi ba za a karɓa ba.
Ba za a karɓa ba.
Za a ce na arna ne, kuma Fulani ne suka yanka. Kaga wannan duka wani abu ne na koma baya.
Na koma baya, haka ne.
Kaga duk inda aka ce zaman lafiya ya kau, to ba ci gaba.
Ba ci gaba.
Ba ci gaba.
Sai dai a koma baya. To wannan na samu wannan experience ɗin wanda da haka na yi wa'azi a churches, ina jawo hankalin mutane da gurin Bible study da muke yi da gurin addu'o'in tsakiyar mako da waɗansu bincike da muke yi da sauran ku bita.
To amma
Ina da jawo hankalin membobi maza da mata, maza da mata, nake buga musu misalai da waɗansu gurare.
Wato kana musu nuni akan zaman lafiya.
Akan zaman lafiya. Akan zaman lafiya. Da kar ka ɗauki mataki ko ka ɗauki wani mummunan mataki akan mutumin da ya maka laifi, ka ɗauki akwai mataki bayan mataki da ya kamata ka ɗauka, amma kar ka ɗauki doka a hannunka da sauransu. Har ma mutanen da sauransu suka dinga cewa gaskiya wannan abin da aka yi ba a yi daidai ba. Wannan abin da aka yi ba a daidai ba.
Wato an yi saurin fusata na al'amarin ya kasance.
Eh, saboda a ɓacin zuciyar da aka yi ya mari yarinyar nan. Dukan da yawa yarinyar nan shine fusatar da matasanmu. Kuma sa'an nan abu na biyu, wannan dagacin goyon bayan da
Wannan maganar da ka yi aka ce sai ka janye.
Sai na janye ta. Shine ci suka ce to kowa yana goyon bayan nashi kenan.
Shi yasa aka harzuƙa.
Ya shi dalilin harzuƙar kenan.
To amma a lokacin duba da irin wa'azin da kake ɗin sun fahimce ka cewa lalle fa an yi kuskure da sauran ɗaukan mataki ɗin?
Ka san Krista, idan har za ka faɗi magana to ka tabbatar kana da aya da za ka kawo mishi daga Bible.
To.
Na kawo musu ayoyi daga Bible da yawa akan abin da aka yi ma Isa Almasihu da abin da aka yi wa waɗansu manya-manyan annabawa a Isra'ila. Waɗansu ma an kakkashe su, manya-manyan annabawa.
To.
Kaburburansu suna nan irin su Annabi Yahaya da sauransu. To dole ne Kirista a yi maka kai haƙuri. Na dinga buga musu misalai, na dinga buga musu misalai. To a ranar da muka san wata bita, sai na gayyato sakatare na DC sun wannan lardin da muke.
To.
Sai na ce zo ya mana bita. Da ya zo, da ya kalli garin sai da ya hawaye.
Yadda garin ya koma.
Eh, sai da ya hawaye. A gaban idanuna sai da ya kuka. Ya nuna ɓacin zuciyar shi. Ya ce kuma inda dai da za a yi ku gayyato mutanen nan su dawo. Da ya gama bayaninsa na ce da shi ba mutumin da za ka dake shi yau, ka dake shi gobe, ka dake shi jibi, kuma jibi ka ce da shi ya dawo gurin ya zauna, ka dake shi kuma ba zai dawo ba. Barna dai ta riga ta auku. Kawai abin da ya kamata a yi a kiyaye gaba.
A kiyaye gaba.
Amma idan da dai da za a yi waɗanda za su zo su zauna, in ma gwamnati ce za ta shiga a yanka gidaje a mayar musu da gidajensu, to a mayar musu.
A ce su dawo.
To ana kan wannan process ɗin ne sai Allah ya kawo aka yi bikin Kirsimeti. Sai na gode wani limami daga wani ƙauye, sai ya aiko mani da cewa lallai lallai zai zo min bikin Kirsimeti.
To.
Sai na ce ka gaskiya na ji daɗi, na ku gode. Sai na gaya ma 'yan BB, 'yan Boys Brigade.
To.
Na ce in Allah ya kai mu ranar Christmas, wanda kuka gani ya zo da babbar rigar shi, yana matsayinsa musulmi, dan na bashi na gaya masa cewa akwai wanda zai zo kuma ga siffar da zai zo. Ku ɗauko min shi da hannu biyu ku kawo min shi a ofis.
To.
Baƙona ne. Kuma suka yadda. Kuma ranar Christmas ɗin nan da ya aiko min da cewa zai zo ɗin nan, har ya rubuta min ɗan note. To lokacin da Christmas ta zo da zai zo, ya tashi ya zo da wani manya-manyan zakaru irin na Hausa ɗin nan.
To.
Da kabewa. Da kwandon tumatiri. Ya zo min da waɗannan. Da magi, da manja, da man gyaɗa.
Wato gudunmuwarsa na Kirsimeti.
Ya kawo, eh. Kuma ya ce ba zai tafi ba sai an yanka, sai an dafa ko an soya, sai mun ci abinci zai tafi.
To.
Lokacin da ya zo muka zauna tare da shi, sai na tambaye shi ƙarfe nawa yake yin sallah, ya ce da ni yana sallah ƙarfe 1:20 ko 1:30. Na ce da shi to in lokacin sallah ya yi zan sa a kai ka inda za ka yi sallah. Domin yau ranar Kirsimeti ce, ranar hidima ce, in muka shiga church ɗin nan kuma ka ce sai mun ci abinci tare. Mu kuma ba za mu ci abinci ba sai mun fita. Saboda haka idan lokaci ya yi kai min ishara, ni zan sa a kai kan da za ka yi sallarka. Kuma abin da ya faru kenan. Lokaci na yi, wani ɗan Boys Brigade na kira shi, wani kwamandan nasu, na ce ya sa yara su ga inda za su kai shi gurin tsohon masallacin da aka rushe.
Su Boys Brigade ɗin su ne kamar 'yan agaji haka.
'yan Ga inda za su je su share wannan gurin, su kai mishi Tabarma, su kai mishi darduma su shimfiɗa mishi a wannan gurin. Yayi sallah, su kai mishi ruwa a buta, yayi alwala, yayi sallar azahar ɗinsa. In la'asar ta zo ma zai yi ga inda zai yi. Ya ce ni to kuma haka aka yi.
Aka yi hakan.
Eh, muka gama abin da muka gama, muka ci abinci tare da shi, muka tashi na ɗauke shi da hannuna akan mashin. Mashin ɗin wani memba ne domin gurin mota ba za ta je ba. Ba za ta bi zuwa ƙauyen nasu ba don akwai rafi.
Mota ba ta zuwa. To. Ƙauyen da yake shi liman.
Eh, eh. Muka tafi muka je muka raka shi har gida.
To amma a wannan zama da kuka yi, ka ba shi labarin irin wancan al'amari da ya faru da kuma da na sanin da kuka yi.
Eh. Yanzu misali abin da ya faru a nan Fanshekara, mutanen Kutukunta ba za su sani ba ne? Sai an gaya musu?
Za su sani. A ina maganar watakila maganar inda za a samu wanda za su dawo su zauna a wannan gurin. Wannan kamar su dawo watakila a ci gaba da cinikayya da mu'amala, amma dai kowa ya tsaya a matsayinsa.
Ai to abin ai sai a hankali. Dole abin zai iya faruwa haka amma sai a hankali. Ni dai har lokacin da na tashi na bar wannan church ɗin aka yi min transfer, ina jin mutum uku ne kaɗai suka dawo suka yi gida a gurin.
Su musulman.
Eh, musulman mutum uku ne. Su ma dalili ɗaya baƙo ne daga nan arewaciya. Ya je irin aikin cirani ɗin nan ne kuma ya auri 'yar gurin.
Kamar Kirista ɗin?
Eh, ya auri 'yar ƙabilar gurin. Ya dai auri ƙabilar gurin kawai.
To.
Ina tsayawa akan haka.
To.
Yawwa, ya auri ƙabilar gurin suka zauna tare. 'Yar garin kuma.
To mai sauraro kun dai ji kawai ni ma ya tsaida ni a wannan guri ya ce kawai ƙabilar gurin.
Yawwa, domin in ka ce ya auri Kirista ta yiwu ƙila ƙabila ce ba Kirista ba.
Wata
Shi yasa nake so in fahimtar da mutane.
to ƙabilar gurin.
Yawwa, ya auri ƙabilar gurin suka zauna tare.
To.
To a'a, ka dai bar shi a haka.
Amma musulma ce wataƙila? To. To na bar shi.
In baka gane ba, baka fahimci wancan bayanin da ne na baya ba.
Na bar shi, na bar shi, na bar shi. Na fahimta, na fahimta.
Za ka ga ƙabila ba musulma ba ba Kirista ba.
Haka.
To don haka dai a batta a haka dai ƙabilar gurin da ya aura.
Ya aura haka, to muna tare da kai.
Yawwa, wani yare ne ko in faɗa maka sunan yaren ne?
A'a, ba sai ka gaya min ba.
Oho yawwa, to ba Bahaushiya ba ce.
Mu je, mu je ba. To.
Ƙabila ce tana da yarenta, 'yar yaren gurin ce.
To.
Yawwa, to shi ya koma gurin ta dalilinta. Ubanta shi ne ya je ba shi fili ya mai gini ya mai ko suka gina suka koma suka zauna. Suna tare da ita kuma da matarsa da ya aura daga nan 'yar nan ƙasar da ya tafi da ita a can. Suna irin aikin lambu ɗin nan ne suka je suka zauna a gurin.
To.
Guda biyu suka shigo gari suka yi gini suka zauna a gurin.
Wanda
Inda addinin bai dame su ba. An ce Allahu akbar, ce Allahu akbar. In ma aka to ya dame su a ina?
Amma addinin bai dame su ba.
Tunda suna kan muna kallo ma a gurin waɗansu suna tafka igiya ma a tun a lokacin ma da musulmai a garin ma suna tafka igiya ana kiran sallah dai suna fama da cin goro. Suna fama tafka igiya a gurin suna zaune.
Ka ga addini bai dame su ba.
Kaga irin waɗanda shi yasa mukan ce addinin bai dame su ba. Dan mu Kirista yana gane addini ya dame ka da zaran ka ji kiran sallah fuf ka tashi. Baka wasa.
Oh.
Eh.
To.
Kuma idan kana karatun Alƙur'ani ba wani abu da zaka saurara. Kuma in lokacin sallah yayi musulmi mukan lura da musulmin kirki shine yana da shago. Amma ko zaka sai kayan miliyan nawa ne inda an kira sallah ba zai buɗe maka shago ba.
Saboda lokacin sallah.
Eh, saboda lokacin sallah to mukan gane irin waɗannan musulman. Ko me yake zai bari. Ko zaka sai me zai ce jirani in ba za ka iya ba je ka wani gurin. Haka yakan yi.
Haka.
To su sun ɗan koma sun zo sun zauna.
Ka ce aƙalla mutum biyu ba su wuce uku ba.
Mutum uku dai waɗanda dai na sani mutum uku.
Daga baya an ɗauke ka a wannan gari.
Eh, to bayan watan 12 watan ɗaya
Tun da gaba ɗaya shekara 2 ka yi a wajen.
18 ga watan 11, 18 ga watan ɗaya takardar transfer ta zo min 22 ga wata na tashi.
To.
Sai aka kai ni wani gari. To eh, wani garin da aka kai ni.
Wani garin dai.
To a garin kuma akwai boka.
Boka.
Eh, a garin. Ga musulmai, ga Kirista, ga kuma boka. Kai, wani abu yana bani mamaki.
To.
Yana ban mamaki har ma na samu wani labari zan baka wannan labarin a gurin a taƙaice. In wuce don akwai inda nake son mu je.
To.
Abin da ya faru a gurin yana da muhimmanci domin ina son yin gargaɗi ne ma ga mutanenmu Kiristoci da waɗansu 'yan uwa musulmi da za su taka su tafi gurin boka.
Shi ma yana da mabiya kenan.
Da mabiyansa masu zuwa gurin shi mana. Akwai shi.
To.
Lokacin da na je na samu a garin wai boka idan ba shi ne ya ba da izinin aka tona doya ba, in ka tona doya, doya ka ruɓewa za ta yi.
To. Sai ya ba da izini.
Sai ya ba da izini.
Kai, wato yawon duniya Haji Baba, in ji wani littafi. Idan baka yi yawo ba, wani mawaƙi ma ya ce wai na zaune bai ga gari ba, sai dai gani ya gare shi.
Baka ji Mamman Shata ya ce yawon duniya mafarki ne?
Mafarki ne.
Haka.
Na yi a cikin yawace-yawacen da na yi daga can garin zuwa can garin ya ƙara min ilimi da basira na karantar rayuwar ɗan adam kawai. A garin, wai a garin ba ka da damar da za ka aurar da 'yarka sai wannan bokan shi suka mayar kamar Allah ma.
To. Ya ce a auren.
Sai ya ce ta kai aure sa'an nan aurar.
Kuma da gaba ɗaya da musulman da kiristan.
Da musulman da kiristan, saboda musulman gurin na ji tausayinsu. Ni ba musulmi ba, amma na ji tausayin musulman gurin.
To me yasa?
Don sun ce tun wa'azin Sardauna da ya musuluntar da su a garin, ba malamin da suka sake gani. Ga tangame masallaci da darbejiyoyi a ya gewaye masallacin, ana kuma sallah sau 5, ana sallar juma'a. Amma ka je kullum karatu iri ɗaya. Ni dai kuma da yake guri ne wanda yake ga masallacin, wani gurin zaka samu yankan turawa ne. Ga masallaci nan an yanka musulmai. To ga kuma Ga church, filin church an yanka kiristoci.
Church.
Abin da zaka ji ana yi a masallaci da abin da zaka ji ana yi a church kusan abu guda ɗaya. Zaka dinga jin magana tana fitowa nan, magana tana fitowa nan. Zaka ji kullun karatu iri ɗaya, karatu iri ɗaya, har na haddace wannan gurin ma da limamin kullum yake karantawa.
Wajen limanci.
Ina gaya maka, akwai wata yarinya ta, akwai wata 'yata. Akwai wata 'yata, idan na ji idan za ta yi min wani aiki, sai na ji ta karanta wannan gurin. Ta ce, "Bari in yi abu kaza."
A'a.
Sai na ce, kin gani kina faɗa haka a gidan nan. Kar in sake jin kina faɗa wannan kalmar, kamar ta wulaƙanci ce, zaki wulaƙanta aya. In kin kuskura kin faɗa a gaban wani musulmi, zai taka ki.
Ka ce mata.
Eh, kar ki kuskura. In za ki yi dai ki ce cikin sunan Yesun ki yi. Amma kin ga kika faɗi wannan, kar ki yadda. Za a ce 'yar gidan fasto ta kaza ta yi kaza. To da na samu wannan al'adar da aka kai ni a wannan garin.
Al'adan zuwa wajen boka.
Eh. To ina tabbatar maka na yi wani wa'azi a church na ƙaryata boka.
To.
Na ƙaryata boka, na ƙaryata boka, na ƙaryata boka da tsafe-tsafe. Duk Bible ya kafa mana doka, ya mana hani a kansu. To ta bayan wa'azin ne aka zo ake gaya mani wai ai gashi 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 gashi. Na ce af ku kuka yadda ƙarya ne. To ga fasto zai yi wani aiki. Wato sunan ma wannan daidai wannan gurin fasto da sata.
A gurin.
Eh, to na je na yi sata, na yi wa boka sata.
Kai ɗin?
Ni da kaina. Domin nuna mutane ce boka ƙarya yake yi.
To.
Na je na yi sata.
To satan me kai?
Madalla, buhu na samu irin na masara ɗin nan. Na nannaɗe shi. Sai na kama hanya sai na tafi. Sai da bari ya tafi wai ɗiban magani. Na shiga ɗakin bokancin nashi da wani allon ƙarfe, da wata baƙar tawada, da wani ƙoƙoƙuna, da waɗansu gasussuka, da waɗansu irin bakin wani tsuntsu da ake ce cilikowa, da wani kawuna irin na zabo-zabo ɗin nan, da waɗansu ƙafafuwan kaji ne ko ƙafafuwan wani irin tsuntsaye ne, da buzun nasu, da wani irin dogon na tattara, na tattara kakaf na zuba a cikin
Wannan buhun.
Wannan buhun na ɗauki. Sai na sabo kawai in gaya maka, sai na kawo sai gida. Da na zo akwai irin ƙarƙashin rumbu inda agwagi suke kwanciya da su kaji, sai na ɗaga rumbun sai na jefa shi sai na mai na rufe.
Kayan boka.
Kayan boka. Sai na rufe. Ina zaune a gindin bishiya kawai a ƙofar gida, sai na je ana magana an yi wa boka sata, yau fa bala'i zai faru a garin nan. Na ce me wai an yi wa boka sata? Kai bokan da kanshi kuma gaba ɗaya ka mai sata, wai gashi gashi gashi. Ni ma da jan baki har da tashi ni ma na je gidan bokan ina mai jaje. Da ni aka yi jajen.
Kuma kai a lokacin da ka je ka kwaso ba wanda ya ganka?
Wa ma ya ganni?
Da rana ka je ko da
Da daddare ne, ai shi yakan fita ne, sai yakan fita ne ba ma wanda zai ga fitarsa, kuma ba wanda zai ga dawar shi.
Kai kuma ka riga ka kinta ka ankare da lokacin
Ni kuma na yi timing ɗin fitarsa. Na je na ɗauko wannan kayan. Ya zo yana nema. An yi wa boka sata.
Sai na ji ana yi kuwa an ba da awa 3. Na ce a kin banza, ba ka da ran kowa a hannunka da za ka kashe. Aka dawo aka sake yi kuwa an ba da kwana 3. Na ce a haf ka ma ƙara. Aka zo aka sake yi kuwa an ba da sati 3. Na ce sai ma ya kai shekara 3.
Kai ba wanda ya san kaya suna waje.
Ba wanda ya san kaya na wajena. Aka zo aka yi ta magana, aka yi ta magana, wanda ya ɗauki kayan boka fa yau ita ce rana ta ƙarshe ga wanda ya ɗauki kayan boka zai mutu.